Yaban Almustafa Allah buɗan sadari bakara cikin kalbi ijahi sayyidil wara ijahi sayyidil wara ya ayyuhal ikwani na masoya da na kira gare ku wanda kai bara gurbi mai kazamar kalma ayo al'ikwani ya babban mu domin shi aka yi mu dole ne mu yabe shi da ani ya fi ni kai ma ya fi ka baya shi a halitta babu mai matsayin ka dole mu buɗe murya mu wake sayyidul wara sayyidul wara na Muhammadu basharun wa laysa kal bashar Allah ya nuna dan shi ya yabe ka a cikin Qur'ani fulkin azimin taka rabi ya zaɓe ka babu mai matsayin ka kowa ya ce ya yi ka ƙarya yake ba shakka duniya domin kai lahira domin kai ba a yi ba babu kamar ka maulana muku tari. Ai Allah tino da barewa tana gidan cetonka ga moyan kake shi ma yayi shaida yana faɗin labbaika tutire na dabino yana gidan cetonka ka kirawo rana ga wata ya sauko kuma sun shaide ka a gaban makiyanka duk halittun Allah sun gaza a tunanin gano matsayinka ai sanin ka hakika sai fa wanda ya yi ka ɗani na yi kuka dan yawan begenka da kayar danganka na warke dukkan cutar da ke ciki gaba ɗaya. Ijayi sayyidin wara. Na fito wata kisa wani na saran ice sai ya sare hannu yana ta faman ihu sai ga manzona ka san manzona manzon rahama ne sai ya ce yanzu ake hannun nan naka zai koma daidai ka yarda da Allah ka yarda ni manzo ne sai ya ce zan yarda in ya koma daidai daga manzon Allah sai ya ɗauko guntun sai ya daidaita shi sai ya sa hannunsa mai yawan albarka sai ya shafi tsakani daga hannun ya haɗe babu sauran ciwo ba alamar ciwo ba tabo ba ɗinki har likitan likitoci maulana ku fitari.
In har an gayyata na tura wahalar zuwa garin nisa, in an taɓa na awaya na zo na bebe rasulu ba wasa. Guzurin zuwa na ke lahira da begen da na yi cikin Hausa, tsira na rayuwa ta rasulu din yayi kiran mu mun amsa. Zumma an santa zaki gare ta in har an baka kalasa, shi ko yaban ma'aiki zaƙinsa dukkan jiki yake ƙunsa. Tilasa a so shi, tilasa a bi shi, bege gaɗa hamin nisa, don ba batun mu fasa yabansa ko za mu ba da raifansa. In mun yabansa daidai ne, ya kama zuciyoyi ne, ko da cikin mafarki ne, masu mu gan shi daidai ne. Lamba, lamba, raina manzo, kai ne na ɗaya cikin raina, soyayyar ɗaha ta ƙara yin girma. Lamba rai manzo, kai ne na ɗaya cikin raina, soyayyar ɗaha ta ƙara. A zo gare na ajini, farin ciki yake sani, yaban sanai na kuce raini cikin abokai, babu abin da nake shakka, in na ga shimfiɗar fuska, in ta yabo gun mai Makka ko gaban sarakai.
Ƙauna ba rabuwa, ta fi fa ƙaunar ɗa da uwa, shaƙuwa ta kai shaƙuwa na hamayya banka yana ganin girma lamba, lamba, raina manzo kai ne da ɗaya cikin raina ɗa ta ƙare. Kai da kyakkyawan kalamai na yabo zanwa ma'aikina, bango madafa na na riƙe ba za na kauce ba, ni ban bege da wasa ba, samari in fa kun duba, manzo ake duba da yabo zuciya tana kallo. Idan na je ni gurin kwana, to zana kwanta a dama na, shine fasirrin mafarki na da nake salati kafin bacci lamba, lamba, raina manzo kai ne na ɗaya cikin raina ɗaha ta ƙarayin da ni da ku Allah ya haɗa mu, wani mutum ya zo ya raba mu. Ina yabo kuna amsawa da kun ganni ɗaha kuke tunawa, na hasilar ya sa hubbi ni godiya gurin rabbi, ƙaunarsa ce ta sa hubbi nike yabo ga habibi, limamin annabawa mai martaba ba za a kai shi ba, shi ne lamba ta ɗaya, lamba, lamba, raina manzo kai ne na ɗaya cikin raina, soyayyar ɗaha ta ƙara yin girma.
Yana da faɗa masa zantuka masu daɗi karkai sake. Hakan kun ka zo haka za ku koma hassala ta cinye ya aikata. Annabi kun san gaskiya kun kibi da girman kai da domin kuma yawan ku kun gaza bayyana girman annabinku. Ku yana a ƙasan kuma kun kasa ganin na saman saman. Wallahi yayi gaban kanku cikin halittar Allah bayan ba mai girman darajar da ya kai farce na ƙafafuwansa. Niyan da bari bayan ka ya shugaba mai kyau da wuri ka duba. Samin na hannu kar da na karkace ko ina na je don kai ake ban. Jagoran masana da kuwar halittar Allah kai ke can ƙananan. Waninka a jajanta masa don kula faɗa masa labarin nan. Annabi ya yi daban. Allah ke bayarwa kai ke rabawa ina roƙonka maka gajiya da rabo Allah ya lamunci maka. Shi ɗaya ne fa ilahu ya ba shi komai bara a sallama mai. Baya faɗin komai sai dai abin da ilahu ya zuzuta mai. Manzo na haƙuri da rai kuma gashi da daɗaɗan kalamai. Ai ya kai ai masa baituka a faɗe shi da kalmomi da suna. Annabi ya yi daban.
Nema sunansa ne kashiful gumma, me shi ba zai yi na dama ba. Gayatul muradi nake nema. Ubangiji ka haskaka kirjina, sannan ka tsarkake bakina, komai zan faɗi shi a harshe na, na faɗe shi dan kai ba wani ba. Zuciya gidansu da gaggawa, shin me kike sandar sawa? Harshe ka zamto kamewa, kar ka faɗi kowa ba shi ba. Gayatul muradi nake nema. Wai ku ina ne za ku tafi, ga ku ɗauke da kayan laifi, ya kamata dai ku yi jiki, kun wanda bai san sako ba. Kar ku damu da laifin da kuke, inda kuka je ya ku ake, Rahumur Rahim takinsa yake, babu mai zuwa bai bayar ba. Gayatul muradi nake nema. Hanyar ta cika ta batse, gashi kuma ba a yi mata kutse, sai dai kun sani da akwai ratse, a hadar bai ta ba ku gane ba. Su ne suke yin jagora, su kawo ka tudun mun tsira, kuma gashi ba a yi maka tara, ba su gaji wannan hali ba. Gayatul muradi nake nema. Su ne suka zama sadatu, gurin kafa kafa da halittu, jikokin Sayyida Aminatu da Abdullah babba dan
Mai cikakkiyar nasaba ba zan kamali. Sasa biyu da waliyai jini da ali. Matuƙar dukan salati sai an fa'ali. Mai shafin zaki nubuwa, wani ke aiki na albaki. Walidi yake da buƙata gaba na Allah. Sai bai ɗauke dukan jalala. Aiki da jijjigo mai girma kiran kasala. Mai sauke alƙawari na ba albarki. Girman ku ya wuce haka wallahi albaiki. Karyar kuɗi da mulki su tarar da albaiki. Jinin jikin ma'aiki a jikin ku albaiki.
Yabon ma'aikin Muhammadu sai ya Kakansa ne ta
Har sahabban sama sai sa da girma, aure ya oga ya ba azima, shewa ke gana da lumfashewa, har zabar hama gausi babu ƙarya, kafin kowa. Isa yau lalamati ya al'amini, shi ya sa yaban kai ke hasasa, kai ne lawo ya kai sama masani, kuma kai kake da ceto na bulbul. Ya mai kagar fararre mai gudu da rana cikin dare, mai juya rana zuwa dare, masanin asiri na zuciya. Na kira ka ya manzan nasara, dan isar ka mai kudura, kar ka manna in yi darura a ranar darura, ranar wuya. Ya da akwai ne mai ceto, kan kamar gaba ni da mai ceto. Kar ka manna in dangare tsoro a ƙarshe in fata cikin. Ba ne da kowa ba komai, ni ba na kama kafar kowa, sai dai biyayye gun kowa, Muhammadu haske na zuciya.
Fita daga duhu ba, ta haifi warakar da cuta ba za ta yi wa mai shi tsoro ba. Ta haifi nutsuwar da ba ta zo ba, ba za a bar ɗimuwa ba. Ta zo da yancin da ya yi sanadin yancin mu ko ba ku sani ba. Ta zo da mulkin Sulaiman mai magana da aljanna dabba. Ta zo da babban nubuwar Isa mai uwa babu baba. Ta zo da tsiran Kalili da ya kwanta a wuta ba gado ba. Ta zo da kyawun da Yusuf ke tafiya da shi ba da wai ba. Ta zo da malam da ya san abin da Adamu bai sani ba. Ta zo da khairul khala'iq durran ba da ɗauke guda ba. Ita ce Sayyida Amina. Ita ce Sayyida Amina. Ita ce Sayyida Amina. Da ta haihu haske ta haifa, da ta haihu tsarki ta haifa, da ta haihu kamshi ta haifa, da ta haihu tsafta ta haifa, da ta haihu babban ta haifa, da ta haihu jigo ta haifa, da ta haihu shari'a ta haifa, da ta haihu shari'a ta haifa, da ta haihu ta haifa alƙadarin da ya wanke Adam da Hauwa, da ta haihu ta haihu wanda ya ɗaukaka nasabar Hashimawa, da ta haihu ta haihu turkaɗin sharadin da ke ba da baiwa, da ta haihu ta haihu manzan Allah arzikin ka'inawa, da ta haihu ƙofar da tun da ta buɗe.
Assalamu alaika Rasul.
Labbaiki ya Sayyida Amina, labbaiki ya Sayyida Amina, labbaiki ya Sayyida Amina.
Sarkin sarakunan yaƙi dole a sallama maka. Ya ala haidara kun yaƙi ka karkashe mazaje.
Allah ka yi salati gun manzona Muhammadu, alai da sahabai da dukkanin zuriyarsa Ahmadu, Sayyidi Abubakar, Umar, Usman, Ali, Asadu, kuma Hakim Muminin, na gaishe ku sa Aisha da DJ.
Sarkin sarakunan yaƙi dole a sallama maka. Ya ala haidara kun yaƙi ka karkashe mazaje.
Kafin na karasa cikin gidan na gaida Alhassan, na sa da sayyidin Husaini dan uwa ga Alhassan, na gaida Sharifan Allah danginsa Alhassan, Jilani Shehu Abdulkadir Inyas uban mazaje.
Sarkin sarakunan yaƙi dole a sallama maka. Ya ala
Matayensa Allahu haɗu kansa kamar Abubakar Sadiku sannan Aliyu Angon Umar Usmanu Barada dakaru ne na ma'aiki. Alhairi ne.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وانا masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman shugabanni, iyayen ƙasa, Sayyidi Malam Bashir ɗan Musa, Sayyidi Bashir ɗan Dago da sauran shugabanni, iyaye. Bayan irin yaban da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, wanda in ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga Fatihatul Kitabi har zuwa Nasi, suratul Nasi, ba ayar da ba ta magana akan girman Sayyidina Rasulullahi, sai dai mutum ko bai fahimta ba ko bai gani ba. Alƙur'ani gabaki ɗayansa yabo ne ga Sayyidina Rasulullahi. Sannan a cikin wannan al'umma tamu, farkon wa'anda suke madahai na shugaba sallallahu alaihi wasallama su ne sahabban annabi. Don haka yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallama wata sunna ce daga cikin sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbai akwai wanda shugaba ya yi musu izini su yabe shi, irin su Abdullahi bin Rawaha, wanda in ka duba cikin Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari ya yanko wani yanki irin na yaban da suke wa shugaba. Sai ka ji yana cewa wa fina Rasulullahi ya tulu kitabahu izan shaqqa ma'arufan min al-fajr sa' abanal huda ba'dal amma fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. Wannan yabo ne na Abdullahi bin Rawaha. Irin su Hassan bin Sabit, yadda ya zo a cikin rawayar Muslim, ya zo ya nemi izinin shugaba, ya ce ya Rasulullahi, kai min izini in yi waƙa in yabi janabinka ya Rasulullahi, a waƙar kuma in kai hari ga mushrikai, in tattaɓa mushrikai wanda suke taɓa musulunci. Shugaba ya ce fa kaifa bi nasabi, to idan za ka yi yabanya za ka yi da dangane na Quraish ɗan uwana ne, ka yi waƙa ka taɓa su. Sai ya ce ya Rasulullah, la asullunaka kama tusalli sha'aratu min al-ajimi. Ya Rasulullah, in nazo zan yi yaban zan fitar da danginka daga ciki, zan fitar da kai kamar yadda ake fitar da gashi daga cikin kulli. Shugaba ya masa izini, ya zo ya dinga yaban shugaba, ya dinga yaban shugaba. Daga cikin yaban da yi, wanda Imam Muslim ya rawaice shi a cikin sahihinsa, yake cewa fa inna abi wa walidahu wa irbi li irdu Muhammadin minkum wiqa'u. Dan haka sahabbai su ne masu yabo na farko ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Hassan bin Sabit hannun bari ake sa masa a masallaci a yi makaraga da izinin shugaba ya hau ya dinga yaban manzon Allah, ya dinga yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Irin su Ka'abu bin irin sayyidina Ka'abu da sauransu. Dan haka 'yan uwa mu sani yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne mai ƙarfi, wata sunna ce. Duk wanda yake kan yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bibiyar wata sunna ta manzon Allah. Shi yasa a cikin yabon sai kamar yadda Hassan bin Sabit ya zo ya nemi izinin shugaba, Ya ce ya Rasulullahi, kai min izini in waƙa in taɓa Abu Sufyan, Abu Sufyan ɗan Haris, saboda Abu Sufyan lokacin ya yi waƙa ya taɓa musulunci. Manzon Allah kuma ya masa izini, yana nan cikin Musulun. Shi yasa kai ma idan kana yin yabo ga shugaba, dole sai ka dinga tsarkake janabi na sayyidina Rasulullahi. Wani zubin kai ba alqur'ani, kamar yadda zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana yi, yana yaban sai ka ji na cewa kitabun azimun min azimun munazzalun ala a'zamal arsamal lubsu taqwa. Wata ran ka yabi a cikin yaban ka faɗo ka faɗi sahabban annabi, kamar yadda zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa Abubakar al-Alil Imam Musayyidi Abu Hafs al-Faruq lid-Din Mansafa wa Usman Zunnuraini wa Sunu Qara'ata Aliyu Abis Sibdaini kallai su mushrafa wa Dalhatu Sa'adun wa Zubairu Sa'idu wa Najl al-Awfin summa Amiru man wafa. Wani wajen kaji ya ce wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran. Wata ran a cikin yabon kuma sai ka shiga cikin ahlul baiti, kamar yadda zaka ji shi yana yi salamun ala zawjil batuli wa zawji. Sai dai kuma hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam wata irin hadara ce mai girma wadda take buƙatar ladabi. Shi yasa duk mai yaban shugaba yana kan alkhairi, mai yawan faɗa sunan annabi babu wanda yake faɗa yake cikin alheri irin wannan. Shi yasa babban sufin nan wannan Tustari da ya ga Abu Dawud mai sunan ya ce yanzu kai ne wanda harshen ga kullum yake faɗa sunan annabi? Sai ce ka zubo min ko yawunka ne in lasa, ka zubo min yawunka in tsotse shi saboda in samu albarkarka. Don haka mai yabon shugaba yana kan alkhairi amma kuma yana cikin haɗari. In kana yabon shugaba kana kan alheri, amma akwai wani haɗari da kake ciki. Haɗarin da kake ciki shine ana buƙatar kai ladabi a ciki. Ana buƙatar duk abin da za ka faɗe shi ga janibi na sayyidina Rasulullahi ka san me za ka faɗa, saboda hadara ce ƙirs ka yi laifi Allah ba zai ma musamaha ba. Saboda ya faɗa man ka zama alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Duk wanda ya faɗa mun ya dangana wani abu na ƙarya gare ni, to wannan ya shiga wuta kawai. To shi yasa kar ka zo za ka yabo duk abin da ya zo ma a tunaninka ka faɗa, duk abin da ya zo a tunaninka ka faɗa. A'a, ba haka ake yi ba. Sai abin ka ko lafazi za ka faɗa, sai abin ka salli wannan in ka raba shi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, yaya ladabi ne? Abin da za ka faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya inganta? To duk irin wannan ƴan uwa sai mun dinga kula saboda kanka kuskure. Shi yasa sha'iran nan namu musamman irin su Bashir ɗan Musa, ba wai dan a gabansa ba, idan mutum zai dinga bin irin yabonsu zaka ji yabo ne akwai tsantsan ladabi a ciki. Ga irin su Malam Hamisu, ga irin su Bashir ɗan Dago, wallahi ba wai dan a gabansu ba ne, zaka ji yabo ne zaka ji cikin ladabi, babu zancen yadda shehu yake faɗa yake cewa wa ma laƙa fi jambin nabi takallufu. In ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce bai kamata ka dinga takallufi kana ƙaƙaro abubuwa a cikin yabon annabi ba, ka ce sai ka ƙaƙaro abin da ko sai ka burge ko abin da bai inganta ba. A'a, hadar shugaba ba ta buƙatar haka. Idan za ka yi yaban, shiga alƙur'ani ka ji me Allah ya gaya wa annabi. Idan za ka yi yaban, faɗa ishiriniya. Idan za ka yi yaban, shiga alburda. Idan za ka yi yaban, shiga ishiriniya, shiga diwani, shiga dala'ilu, ka ji me maga shugabannin nan suke faɗa akan shugaba, dinga bin gwadabansu. Ba don komai ba, don ka kiyaye imaninka, ka kiyaye imaninka. Don kar ka je ka dangana abin da ya zamo bai dace ba ga hadarar mutum sai ya halaka. Shi yasa masu yabo sai mun kiyaye, mu kula da ladabi a cikin yin yaba. Sannan in mun zo yabo, duk abin da ya zamo wasa ne a gurin yabo mu ajiye shi. Yanzu Malam Bashir ɗan Musa, ba wai dan a gabansa ba ne, idan ya zo yana majalisi Alamar wasa ba za a gani a tare da shi ba. To irin wannan 'yan uwa za mu dinga yi. Da Allah mu tsaya mu kiyaye, saboda hadarar shugaba hadara ce ta ladabi. Ana buƙatar mi ladabi, ana buƙatar mi ladabi. In ka zo kana yaban dukkanin wani lafazi da za ka raba shi zuwa ga janabi na shugaba, to ka san me za ka faɗa, ka san ladabin nan ya dace. Sai ka kiyaye sosai ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi. A ƙarshe ina cewa wanda ya haɗa wannan taro, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya bashi magada a cikin zuriyarsa, da sauran 'yan uwa da suke taimaka musu, duk Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina nuna farin ciki, na ji ya ce yau akalla kusan shekara 46 ana kan wannan abu, 46. Kaga sai in ce ma ko mun zo duniyar ko ba mu zo ba, ko muna 'yan yaye, a cikin dai ɗaya a samu ɗaya. Saboda haka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah kuma ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah. Khalifa, Allah ya kara lafiya, Allah ya ba mu albarkaci, Allah ya maka jagora, Allah ya saka da rayuwa. Muna godiya da tijan wannan unguwa, Allah ya kai ka lafiya. Addu'o'i da aka yi mana, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa dukkan abin da aka faɗa mana, ƴan uwa na sha'irai na san mun ji, kuma insha Allahu rabbi za mu iya ƙoƙari mu ga mun dawo kan daidai da mu da ƙannenmu da yayyenmu da ƴan uwanmu, musamman ga Malam Hamisu Tukur Gadon Ƙaya, su Malam Awwalu, to da dai sauran ƴan uwa Madahai da ɗan dago da sauran ƴan uwa. Muna fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi Alifa. Amma na ji ranka daɗe ɗan madami hakimi ya ce zai yi godiya.
Fatima, Dan Musa masoyin Fatima, na san ka fagen begen na na Fatima, baban mu cikin begen baba Fatima, baban mu cikin begen baba Fatima, zai ƙara baitin na na Fatima, zai sa albarka masoyin Fatima. Sai da na na Fatima, sai da na na Fatima, kuna ki ne ya na na Fatima, kuna ki ne ya na na Fatima. A daga hannu a kirayi Fatima, ai tafi na na Fatima, tafi tafi Fatima, yar gidan na na Fatima, mai cikar kirki na na Fatima.
Ya buga farko Allah na sawa gata, ita ma na waƙar da yau ba wauta a cikin ta ana sunaye adadin jinni da isiran kusa anaye a cikin tsiran nan ga sadadin mataye da auliya wulla suna ruhina dole ne yin nan dai ya isa shehun nai jiya ni ba sallah kun sani wai wanai shana tijani na san biwa ne barhama ya sai kana ruhina daga gashi kenan.
Kai ne a ruhina, kai ne muradina.
Mai gidan Shehu Haruna kai da baka wasa, mai gidan Shehu zai yabo a wuta gasa, dan bari za na buga. Mai gidan Shehu Haruna kai da baka wasa, mai gidan Shehu da yau ba wuta gasa tambari za na buga ƙara kwasa yin sa Sharif Rabiu Usman Baba jagora na daga kai shi kenan.
Kai ne a ruhina, kai ne muradina.
Daga an kwankwasa kai kace budewa, inda ya ƙarfe annabu na budewa, kuma babu tambaya yana badawa, dole ne ƙaunar ni gashi ina. Tajli suka ce Muhammadu sallallahu alaihi rahama ba da nurullah fitawul janna shugaba kan zinna lafiya sai kulla a lafiya zanna. Kai ne kaga Allah idan ka ba gariya ba, ku ce kuka yi duniya tana maraba. Ka karɓo mana yau ibada gurin rabba sallah da nake kai ka karɓo ta ya zaɓi na.
Kai ne muradina, kai ne a ruhina.
Asibul kairi sai da kai ake dacewa, barin na da kai kada ake badawa, tunanin na da kai kada ake samuwa, hanya matsayira zuwa cikin dafawa.
Zan fara da kawo ɗan kaɗan daga cikin ayoyi na Alkur'ani da Ubangiji ya faɗa a cikin da Ubangiji mai girma ya faɗa cewa kowane al'amari da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ladabi ya kamata, saboda abin da ake gudu suka ya zama garin neman gida a rasa ido. Ka zo gurin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maulidinsa ko yabansa, kuma an shagala da wasu abubuwa na hira ko rashin ladabi. Abun takaici, wani lokacin ma kaga wasu ana majalisi a guri, wasu su koma gefe ɗaya ana shaye-shaye, ana abubuwa marasa daɗi. To wannan ba daidai ba ne. Na farko, a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Hujurat, Allah yana gaya mana: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl ka jahari ba'dukum li ba'd an tahbara a'malukum wa antum la tash'urun. Allah yana cewa ya ku wanda kuka imani da Allah kuka ba da gaskiya, kada ku ɗaga sautukanku, muryoyinku bisa ga sauti na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada ku bayyana da wani al'amari na zance kamar yadda ya ku za ku sahabbai ake gaya wannan, saboda kada a yi rashin dacen da za a zo aiki ya lalace ma ba a sani ba. Sannan Allah ya ƙara cewa: Bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Allah, wayannan da suke saukar da muryarsu, suke ladabi a yayin da suke gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su ne wayanda Allah ya jarrabu zukatan su kuma ya ɗaure zukatan su suka zama na masu tsoron Allah. To kaga kenan idan baka yi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, mutum kwata-kwata ta kawon ma sai a rasa ta, tsoron Allah ma sai a rasa shi gaba ɗaya. Allah ya ci gaba cewa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sun samu gafarar Ubangiji, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. To wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyi na Alkur'ani da Ubangiji ya faɗa, wanda inda za a gaya wa sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, to kai kuma ai ya kamata ka ji tsoro, ko ba haka ba? Sannan Allah ya ƙara cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wato duk wani koyi mai kyau ya tattare a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صل على خير الورى فاغفر لنا يا ربنا بجاه سيد الورى.